Sani a wani salon maganar Hausawa da ke cewar wai mai bunu a gindi baya gudunmawar gobara. Domin ai gashi Najeriya ta kai ɗauki da sojoji da kayan yaƙi na zamani wajen daƙile tsagerancin wasu sojoji da suka yi yunƙurin hamɓarar da gwamnatin ƙasar Benin. Yanzu haka zancen nan ma da nake muku, sojojin Najeriya na birnin Kwatano da kewaye suna ta kai kawo da muzurai cikin yanayin shirin ko ta kwana da niyyar tumurmusa duk wani tsagera da ya yi yunƙurin kawo raini da sunan juyin mulki a ƙasar. Idan mai sauraro bai mance ba, jiya jiya ne wasu sojoji suka kibar da gwamnatin farar hula a Benin da ke makotaka da Najeriya. Amma kafin kiftawa da bismillah, sai gashi sojojin Najeriya sun shiga ƙasar ƙarƙashin umarnin babban kwamandan askarawan ƙasar Malam Bola Ahmad Tinubu, inda suka shiga ƙasar da ƙarfi suka kuma hana aiwatar da wancan juyin mulki. Ashe kenan har yanzu Najeriya na riƙe da kambunta na giwar Afirka. Ashe kenan kawai ruwa ne ya daki babban zakara ake masa tayin ɗan tsako. To amma tambayar anan ita ce, me yasa Najeriya ta san tana da wannan ƙarfi na kai gudunmawa ga maƙota, amma nata rikicin na cikin gida ke gagararta? Me yasa ta san tana da wannan ƙarfi ta kasa yin amfani da irinsa wajen murƙushe 'yan tawayenta na cikin gida, musamman ma dai irin su Bello Turji da 'yan uwansa? Shin ashe Najeriya ƙasa ce mai jirage da kayan yaƙi? Amma me yasa har yanzu ake fama da matsaloli sama da ƙasa na jagwalgwalewar tsaron cikin gida? Wani abu da shi ma dai abin dubawa ne. Shine fa a kwanakin baya kaɗan aka yi juyin mulki a ƙasar Gini Bisau, har ma aka ringa fargabar cewar tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan ya makale a ƙasar. Kuma kafin nan ma an yi a Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da sauransu. To amma me yasa Najeriya bata gwada irin wannan ƙarfi ba sai yanzu akan ƙasar Benin? Anya kuwa ba salon maganar Bahaushe bane da ke cewar raina haƙori aka yi, shi yasa idan yana ciwo ake cire shi? Me yasa idan ido yana ciwo shi ba a cire shi? Za mu zanta da masana a fannin tsaro don jin yadda gida na buƙata ake kaiwa dawa.